Sana'a sa'a ce, sana'a mutunci ne, sana'a 'yanci ce, sai da sana'a ake iya dogaro da kai. Ya ku 'yan uwana matasa, a koda yaushe muna son mu dinga rayuwa cikin mutunci da kuma dogaro da kai. Domin rayuwa cikin mutunci da wadata ba zai taɓa yiwuwa ba sai da sana'ar dogaro da kai. Idan mun dogara da kanmu, shine zai tabbatar mana da rayuwa cikin 'yanci, babu tsangwama ko tozarci. Tabbas sana'arka ita ce 'yancinka.
Kaico, me yasa matasanmu mun fi ta'allaka wajen jira a ba mu maimakon mu tashi mu dogara da kanmu? Abubuwan da suke jawo wannan su ne kamar haka: rashin sanin ciwon kai, mutuwar zuciya, ƙarancin ilimin zamantakewar rayuwa, kwaɗayi, kasala da makamantansu. Idan na tsayu akan sana'ata, na dogara da kaina, shine samuwar 'yancina da kuma mutuncina.
Jama'a, shin ina mafita? Tabbas matasa ya kamata mu miƙe mu zabura domin neman na kai. Domin dogaro da kai ta fannin sana'o'in hannu ko mun ƙanƙantarsu. Domin gwamnati ba za ta iya ba wa kowa aiki ba. Dole sai mun ba da tamu gudunmawar.
Sunana Bilyamin Abdulkadir. Eh, wannan sana'a dai ta yadda na soma ta, ina zaune gida haka nan, kuɗin kashewa ma na lokacin suna gagara ta. To ni kuma ina da wani ɗan akuya nawu, sai na ce wa babanmu ya bani in zo Zaria in riƙa kasuwa. Ya ce wurin wa zan zo? To akwai wani mijin yayata a nan. To gurin shi na zo na sai da ɗan akuya na, na taho na zuba jari. Na fara yi a kai ne. Kana na samu baro na ci gaba da yi da shi. Kowa ya dage ya jajirce, mutum ko dai da abun nan ne, yau ka aje 5, gobe 10, jibi da a hankali a hankali dai in ka tara ka ɗan samu kamar 5,000 haka, ya ishe ka ɗan zo ka zuba kamar waɗannan kayan.
Mahimmancin dogaro da kai sun haɗa da samarwa kai matsayi, ƙima, mutunci a zamantakewa da mutane da kuma kasuwanci. Zaman lafiya, ci gaba, yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, bangar siyasa da kuma ta'addanci a ƙasa.
Muna kira da babbar murya ga gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha da ƙananan hukumomi da samar da tallafin jari ga matasa don haɓaka ƙananan sana'o'i don samun hanya ta dogaro da kai. Wasu matasa rashin sana'a ke sa abin wani ya burge su, waɗansu matasa ko rashin sana'a ke haɗa su da abokanan banza. Wasu matasan kuma suna damar yin sana'a tun iyayensu na raye, wasu kuma matasan suna gudun yin ƙaramar sana'a don gudun ƙasƙanci, kuma bayan rasuwar iyayensu sai kaga sun zama abin tausayi a cikin al'umma. Muna kira ga iyaye da su tura yara wurin koyon sana'o'in hannu domin dogaro da kai. A gurin neman halak babu kunya.
Ruwan Dare TV, gama duniya.